Hukuncin wanda ya sadu da matar shi da gangan yana sane da azumi a yinin watan Ramadan. Da farko wannan azuminsa ya karye, zai rama wannan azumi. Sannan kuma abu na gaba da yake kansa shine kafara. Kafaran nan kamar yadda ta zo a hadithi na Imam Bukhari da Muslim, hadithin Abu Huraira, abu na farko shine ‘'yanta bawa ko baiwa. Idan bai samu ba sai ya azumin wata 2 a jere. Idan kuma ba zai iya ba sai ya ciyar da miskinai wato ainihin guda 60. Wannan kafarar haka take a jere. Don haka abu biyu ne kenan akan wanda ko uku wanda dukka ya karya azuminsa da gangan ta hanyar yin jima'i da rana a watan Ramadan. Na farko shine wannan azumin sa ya rama shi. Na biyu kuma shine zai yi wato ainihin kafara, ‘yanta baiwa ko bawa. In bai samu ba ya azumin wata 2 a jere, in ba zai iya ba ya ciyar da miskinai 60. Na uku kuma shine ya yawaita tuba da istighfari zuwa ga Allah. Wannan shine, Allah ta'ala ya mana dace.